Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai tashar Tilawa TV wanda kuka sani. Kamar yadda muka sani, a wannan rana ce wadda take 1 ga watan Oktoba, wanda mafi yawan al'umma sukan yi wata murna ta zagayowa da samun 'yancin Najeriya.
Gaskiya dama an kaga ana shagalgaluwa, ana shagali, to kwanciyar hankali ne yayi yawa da kuma rashin abin yi ma zan iya cewa. Bo amma gami da yanayi da muke ciki a nan arewa yanzu, saboda ni farko abin da ya fara jawo hankali na game da abin da ya faru a kudu, sun tsaya tsayin daka suka ga an neman ma mamaci 'yancin shi, har kabarin shi aka tono saboda a je a gano ainihin diddigin abin da ya faru. An saka jami'an tsaro manya-manya mutum 19 saboda su yi bincike akan yadda aka yi ya mutu. Amma kuma mu a nan a arewa, a zo a shiga makaranta a kwashe mutane, a shiga gari a kashe mutane, mutane a gona a kashe su, in an je jana'iza sake bin su a kashe su, amma mun yi shiru. Hakan yana nuna cewa ba ma kishin kanmu, ba ma kuma hada kishin addini ma dai zan ce, saboda akwai mutane da dama in ka ji ana irin wannan abun, ka fito kai magana sai ya ce, sai ka ji ana ai Allah ya ce, me yake da suna, ba a tawaye wa manya haka dai da sauransu da shugabanni, ba a zanga-zanga, babu shi a cikin addini.
Amma yana hana a fito a faɗi abin da ke damun mutane.
Ai fitowa da kai magana wannan kaɗai ma jihadi ne.
Abin da yake so samun rai shine duba da yau ita ce ranar ta Najeriya 'yancin kai. So gani ne halin da muke ciki a Najeriya ba rana bace da ya kamata mu fito mu ce za mu nuna farin ciki, mu taya Najeriya farin cikin samun 'yancin kai, saboda kullum mu a 'yan shekarun baya kamar kullum jiya yau muke a Najeriya. Kamar kusan ma in ce kamar bautar da mu ake, mun zama kamar kusan bayi, ba mu da wani 'yanci, muna cikin tashin hankali a Najeriya. Ana sace 'yan uwanmu, kidnappers sun yawa, tashin hankali tun daga Maiduguri zuwa Katsina, Zamfara, Sokoto, Kaduna, Naija, ba mu da kwanciyar hankali.
Mu ba talakawan shi ba ne? Hakanan sai ai ta kashe mu. Akwai laifin gwamnati ya fi ƙarfi, akwai kuma laifin al'umma, amma laifin gwamnati ya fi ƙarfi, saboda idan ya zama gwamnati akwai adalci, in ya zama akwai adalci a cikin gwamnati, babu yanda za a yi kai ma yi sha'awan ta'addanci ma. Me zai haɗa ka da ta'addanci? Amma in ya zama babu adalci a wurin gwamnati, ba kowa yake da zuciyan da zai iya danne zuciyan shi ba. Wani zai iya kwana 3 ma bai ci abinci ba yayi haƙuri, kuma wani bai sani ba. Amma wani idan ya samu minti 5 ma bai ci abinci ba, ya dinga kuwa yana ta raki, ba a bashi ba, ba a bashi ba, ba a bashi ba. Daga nan in ya samu ko wani ya ije zai ɗauka ya je ya ci, ko in ya gani ma ya buga da ƙarfi ya kwata ya ci da ƙarfi. Duka hali ne, ɗabi'a ne na ɗan adam, amma gwamnati su suka haddasa wannan abun.
In kika ga ana farin ciki ana murna, to akwai zaman lafiya ne. So Najeriya arewa ba mu da zaman lafiya. Yan uwanmu suna cikin wani hali. Ana kashe mana mutanenmu, ana mai da mata zawarawa, ana mai da yara marayu, ana sa su cikin kunci, kullum cikin zub da jini ake. To ta yaya kike ganin za mu iya fitowa mai farin ciki da 1 October? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yau abin da ya kawo ni, don in kika kalli fuska na babu murmushi, babu annashuwa a cikinta, saboda abin da yake faruwa a arewa ya yi yawa, abin da yake faruwa a ƙasarmu ta Najeriya ta yi yawa. Shi yasa abin da ya fito da ni, mu zo mu nuna ma duniya abin da ke damun mu, mu faɗa ma shugabanninmu abin da ke damun mu, saboda mu samu mafita a cikin al'amuran da ke.
Kamar da me da me ake yi a Najeriya wanda yake cin maka tuwo a ƙwarya?
Abubuwa suna da yawa, amma abubuwa ba su wuce zuwa shida zuwa biyar zuwa shida ba wanda suka fi ci min tuwo a ƙwarya. Shine na farko, akwai wannan rashin tsaro da ke damun mu a arewa, wanda har ya kai kana zaune a gidanka, kana zaune a makaranta, kana zaune kai ba inda ba kana zaune ba inda za a zo a ɗauke ka a kai ka domin ana neman kuɗin fansa. Na biyu, akwai rashin aikin yi. Duk inda aka ce maka matashi ya gama makaranta, ya gama abubuwa, yana zaune a gida bai da aikin yi, to dole wannan matashin dole ya samu abin nan al'ummar shi ya samu mata matsala, saboda in bai da abin yi, bai da inda zai samu wani abu ya shiga mai aljihu, dole zai zo ya ɗauka na wani ko kuma ya zo ya tayar ma da wani hankali domin ya samu wani abu a ciki.
Muna bakin ciki ne saboda mu arewa muna cikin bakin ciki, a cikin matsala, a cikin wahala. To mun gaji, mun fito ne mu gaya mu gwamnati Abubuwan da yake ciki kuma su ma sun sani. Yanzu 'yan matanmu da aka kwashe a nan Gusau, gwamnati ta yi magana? Ba ta yi magana ba. Amma ƙaramin ɗan mawaƙi da ya mutu a can sun tashi sun yi magana. Sai mu ne wanda ba mu da gata, suna so su mai da mu bayi ne. To gaskiya gaskiya mun farga Arewa. Gaskiya a kwata mana 'yancin mu. Kuma sannan ga abubuwa sun yawa, a yi ma 'yan matan mu fyaɗe, a kashe samari, a kashe iyayenmu, an mai da mu zaurawa ƙarfi da yaji. To gaskiya mu gaskiya mun gaji.
Tabbas wannan abu ne abun al'ajabi ne, abun bakin ciki. Kuma ina ganin duk wanda aka gani ya fito wajen nan, an san tabbas me ya kawo shi: kishin ƙasa ne da kuma bakin cikin abubuwan da ke faruwa ga 'yan uwanmu. Ko ba musulmi ba, babu daɗi kaga ana kashe rai, saboda rai tana da matuƙar daraja da mahimmanci. Ballantana ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ɗan Arewa. Da muna jin labarin a wasu wajajen muna taya su alhini, yanzu a ce gashi 'yan uwanmu ne waɗanda muke tare da su abin ke faruwa. Wata rana ba mu sani ba, idan muka yi shiru kanmu zai zo. To kafin ya zo kanka, wanda ka shiga a yi buɗe murya a yi magana, domin na san tabbas shugabanninmu ba su ɗaukan wani mataki in dai ba wai sun ga mutane suna magana ba. Don ni a gani na gaskiya sun fi yin riya, sun fi yin abu domin a ce gashi nan sun yi, ba wai don su yi wa talakawa su ji daɗi ba.
To a gaskiya ba a samu yanci ba, especially ma a matasan Arewa, saboda matasa wanda suka samu yanci su ne tsiraru ne a cikin su 'ya'yan 'yan siyasa. Amma aka ce maka dan talaka ne, gaskiya bai samu yanci ba, saboda dan talaka shine bai da aikin yi. Makarantar ma da yake zuwa, ana zuwa ana sace kannan shi ko a sace shi ma gabaki ɗaya, kuma a ce za a dawo da shi, kaga har yanzu ba a dawo. Misali wanda aka sace a Maiduguri, 'yan Chibok, har yau ba a dawo musu da su ba. Ga kuma wanda aka sace a Zamfara, babu wani dan siyasa wanda ya je majalisa ya yi magana ko ya yi wani abu, babu. Mu muke da speaker, muna da vice president, amma ba su fito sun yi wani magana a kan shi ba. Security advisor ma namu ne, defense minister ma namu ne, amma ba wanda suka yi magana a ce a'a, yaran nan a nuna musu wani concern ma a ce ko wani abu, babu. Fi sabilillah, a ce yanzu wani yanci ma a ce 'yan Arewa ma suke da shi? Ai ba yanci.